Littafin Aure da Sha'awa kashi na 14. Kiran sunanta yake yi, ya kira ya kai baki nawa amma bata ansa ba. Ya kalla fa ai ba ta nan a duniyan mutane ma, ta tafi duniyan sumammu. Zuwa ya je ya ɗebo ruwa ya zo ya sa mata, amma ina, shiru bata farka ba. Wani fim ya gani, ya kalla wata dabaran da aka taɓa yi. Ɗiban ruwa ya sa mata a hancinta, yana sa mata a hancinta, yana zuwa inda ya kamata. Ta yi ta tashi ta tattare. Sannu ko, sannu Mansura, sannu Mansura. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. A hankali yake mata wani kallo, irin kallon yaya dai, kina lafiya, sannu fa, yake mata wannan irin kallon ɗin. Don a cikin wannan kallon gaba ɗaya wannan saƙonnin suke zuwa. Ita kuwa gaba ɗaya bayan ta dawo hayyacinta ta gane cewa ta fa shiga hannun namiji ne, namijin gaske wanda fa samun irinsa sai an tona. Ta ce, ya Abdul kai ne? Ni ne Mansura. Me ya faru? Na kalla gaba ɗaya ba kya motsi ne, kin bi kin tsuranta ni. Ta ce, na gode mijina, na gode mijina da ka same ni a matsayin budurwa a gare ka. Na gode sosai. Dakata, dakata Mansura. Ai wannan godiya ɗin ni ya kamata a ce na yi shi Mansura. Na gode sosai don same ki a matsayin budurwa a daren aurenmu. Saboda wannan shine daren aurenmu, ba wanda ya wuce ba. Saboda a yau ne in san ki a matsayin ki na matata kuma farin ciki na, kuma an same ki a budurwa ba bazawara ba. Ya kamata a ce na gode miki. Sannan wannan abun da kika yi min nan ya kamata in baki tukuici. Saboda haka kin ci mota. Na baki mota ƙiran Marsandi 'yar naira miliyan 15. Na baki wannan kyautar ɗin halak malak. Ko yanzu na mutu na baki shi a cire a cikin gado da shi baya gado. Na gode mijina. Ina ma za ka je? Muna nan da kai a tare. To shikenan. Na gode sosai. Aniya da godiya. Shi ya taimaka mata ya ɗauke ta zuwa bathroom. Yana zuwa ya sa ta a cikin bahon wanka. Ruwan zafi ya haɗa ya sa ta a ciki. Yana gasa mata inda ya fasa mata. Ita kuwa in ban da ihu da ƙaraji ba abin da take yi. Ita kaɗai ta san dalilin ihunta nan saboda wajen zafi yake mata. Sai daga baya Nura Abdul ya fahimci cewa ai ya mata aika-aika kafin nan ya zo ya dinga mata abubuwan da yadda ya kamata ya mata. Wannan fa shine taƙaitaccen bayani kenan tsakanin Nura Abdul da kuma Mansura, yadda aka yi ya fara. Yadda aka yi ya fara haike mata. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Yashek kuwa da shi da Sadiyansa sosai suka faranta ma junansu son ransu, don sun jima ba su samu farin ciki a wajen jima'i ba tun ranar da aka kawo ta. Washe garin washe gari da aka samu farin ciki, amma tun ranar ba a ƙara samun farin ciki makamanci irin haka ba. Sai kuma wannan lokacin ɗin sosai abun ɗin ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Haka Yashek ya yi wanka shaf shaf babu wani ɓata lokaci. Ya samu ya tafi wajen taron nan. Allah ya sa ma yanzu kenan aka shiga taron ɗin da ya tambaya aka ce, eh Yashek, ai yanzu bai wuce minti 5 da farawa ba. Ya ce a to shikenan babu komai. Ita ko gefen Sadiya kuwa fitan Yashek ke da wuya ta kwanta a ɗaki farin ciki ɓar ranta kamar ba za ta mutu ba. Saboda ko ba komai yau fa ta ji wutsiyar Yashek ɗinta kuma da rana ba da daddare ba. Saboda tana so ta kalli yanayin yadda yake haƙilo a kanta. Sannan kuma tana so daman ko ba komai ya san ta a matsayin matansa da rana ba wai sai da daddare ba. Wannan burin ta kenan a rayuwa. Sannan kuma yau ya cika, Yashek ya cika mata. Ita ma wanka ta yi ta canja kaya ta fito tamkar ba wani abun da ya faru. Ita kuwa malama ta san abin da ya faru, kawai dai ta basar ne saboda ai sunna ce, ba wai harkan banza aka yi ba. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Bello kuwa da Aina'u soyayya fa ta yi nisa sosai matuƙa. Don soyayya ake bugawa babu kama ƙafan yaro. Sun yi alƙawarin aure a tsakaninsu. Sai dai har yanzu Bello bai tura gidansu Asma'u ba bare a yanke magana. Allah sarki. Jamila ƙawar Aina'u ne, suna taɗi take cewa, ƙawata wallahi kin yi sa'an miji fa. Allah ko? Allah kuwa, don wallahi wannan Bellon nan mai neman na kanshi ne. Sannan gayen ɗin wallahi ni ya yi min a rayuwa.
Ban gane ya miki ba. Ina nufin yayi ki aure sa. Haka nake nufi. Oh ƙawata kishi, ke kin san cewa dai ni da ke dai ba maganar suna saboda ke ƙawata ce na gaske. Haka ne na shina. To kin gani? Me kuma naki sai kina abun nan? Allah ki aure shi saboda wallahi gayen ɗin yayi. Gaskiya ne ƙawata. Na gode sosai da wannan shawarin naki a gare ni. Yanzu haka ma wallahi muna magana ne akan zai turo. A gaskiya ya turo wallahi saboda a zo a sha sha'anin biki. Allah sarki. Wannan kenan. Gefen Alhaji Abdul Mai Gwal kuwa yana zaune da shi da Hajiya suna hira a dining table. Hajiya ta ce, "Ni kan Alhaji, ya labarin auren yaran nan ne?" Su wa kenan? Yaran ka mana, Momi da Nana. Ya kamata ace ai an yi maganar auren su nan. Eh fa, gaskiya ya kamata kam. Ina suke ne? Suna nan a ɗaki. To da Allah kira min su. Tashi Hajiya ta yi ta je ta kira su Momi da kuma Nana. Suna zuwa suka sunkuya suka gaishe da iyayen nasu. Daddy ne ya gyaran murya kamar haka. Mama na, wato Momi kenan. Ni kan ya labarin saurayinki ne? Eh Daddy, yana nan. Ok, to shi kenan. Ke kuma Nana, ya labarin naki? Eh Daddy, yana nan. To kuna ji? Idan Allah ya kai mu anjima ko gobe, in dai kun yi waya ko in sun zo hira, to dukanku biyu ku gaya musu su turo iyayensu saboda a yi magana a sa rana. Saboda ina so gaskiya zan aurar da ku. To shi kenan Daddy, babu komai. Mun gode sosai Daddy. Allah ya saka da alkhairi. A ba damuwa, wannan ai yi wa kai ne. Shi kenan Daddy, ba damuwa, mun gode sosai. Haka kar ku damu. Haba, wannan abun da ya dace kenan na yi muku. Ba damuwa Daddy, mun gode sosai. Shi kenan. Tashi suka yi, kowanne fara'a fal a ranta suka tafi abinsu. Bayan sun dawo ɗaki kenan, Nana ta yi tsalle ta rungumi Momi ta ce, "Kai wallahi 'yar uwa, Daddy ya burge ni sosai. Daddy ba ƙaramin faranta min yayi ba. Ke ce ko kuma ni? Ai wallahi ina ga na fi ki farin ciki. Allah ko 'yar uwata, ki ce ke ma dai kin ƙosa ki ji ya ake ji a auren nan. Ba na son tsiya. Ke ma ai kina so ki ji ai." Haka suka yi taɗin sosai cikin kulawa da kuma ƙaunar junansu. Ke dai ki bari kawai. Ai wallahi inda nake ji ake labarin auren nan. Ana cewa fa amarya 'yar gata ce kaza kaza. Sannan kina da miji komai za a kawo miki. Sannan a miki wannan in kina son abu a saya miki kaza kaza kaza. Ke dai ki bari kawai. Wallahi auren wata yayar ƙawarmu da aka yi a bakin tudu na gaya miki. Ki bari kawai. Ta ajiye mu tana gaya mana daɗin aure. Sai na ji kawai ni ma wallahi kamar a ce yau dan zama amarya. Ba damuwa tun da dai an ce su turo. In sha Allahu na san cewa auren ba zai ɗauki lokaci ba. Ta wa ya ga Nana amarya? Wa ya ga Momi da ciki? Wayyo kai wallahi ke dai. Allah ya kai mu lokacin ɗin. Shi kenan ba matsala. Wannan kenan. Aina'u ta fito daga wanka, ta sa tawul, ta ɗaura ƙugunta, zuwa ta yi jikin dressing mirror tana canja, tana caɓa kwalliyarta. Babu laifi ta yi shafa mai sosai a jikinta. Irin mai mai ƙamshin nan wanda yake bin jiki ga kuma ƙamshi sosai matuƙa. Ta saka wani ɗan ƙaramin wando a jikinta wanda ake kiranshi da cewa kafi fanti da kuma wani ɗan ƙaramin riga. Ta yi kyau sosai babu laifi. Kafin nan ta duba kanta a madubi ta kalla. Gaskiya ne in aka ce yau tana matsayin amarya irin wannan wankan za ta yi. Wannan kenan. Bayan ta gama haka kenan ta ɗauko kayanta masu kyau ta saka zani ne da riga da siketi ta saka. Ta yi kwalliya sosai gwanin burgewa. Tana cikin wannan kwalliyar ma kenan ta ji wayanta yana ringing. Ɗagawa tayi ta kalla sahibin nata ne wato Bello kenan. Hello, 'yan mata, ya aka yi ne? Lafiya ƙalau, ya kike? Ya jin daɗi? Alhamdulillah. Kina gida ne? Wallahi ina gida. Dama ina so za mu je kasuwa ne. Kasuwa? Lafiya ko? Lafiya ƙalau. Ina so dan ɗan je sayayya ne. Shine nake so ke ma mu je da ke. To shi kenan ba damuwa. Kaman ka san kuma yanzu haka na yi wanka. Ba damuwa zan je in tambayi Momi. In Allah ya yarda ina zuwa nan da minti 10 ko? To shi kenan ba damuwa. Bayan ta gama shirinta sosai, ta sa duk abin da ya kamata.
Zuwa ta yi gefen hajiyarta ta yi mata bayanin cewa ai Bello ya zo zai je kasuwa, shine ya ce wai su zo su tafi. To shikenan, ba damuwa. Allah ya kiyaye hanya, amma dai kar ki jima, ki dawo da wuri. Shikenan Mommy, insha Allahu yanzu zan dawo in Allah ya yarda, baran wuce awa 1 ba. Shikenan, ba damuwa. Fitan ta ke da wuya bata zame ko ina ba sai waje. Tana zuwa ta samu saurayin nata, wato Bello, yana cikin wata mota ƙirar Sonson. Motar ɗin gaskiya ta haɗu sosai. Dan aƙalla a ƙasar kuɗin motar nan zai iya kaiwa naira miliyan 180 da wani abu a naira. Tana zuwa ya buɗe mata motan. Hello? To bismillah mana. Shigowa ta yi ta rufe. Wani daddaɗan sanyayyen tacaccen ƙanshin turare ne ya doki hancinta. Sai da ya kai ga Aina'u ta kulle idanuwanta gaba ɗaya. Ta ja lumfashi ta buɗe a hankali ta ce, "Kai masoyina, irin wannan jin daɗi da kake yi haka gaskiya ne. Wannan jin daɗin ai ba komai ba ne. Ai in na same ki shine zan ji daɗi. Amma yanzu kan ai ana taɓawa ne. Haba Bello, irin wannan daula da kake ciki. Kar ki manta in dai maganan fa daula ne, kar ki manta mahaifinki ya dama mahaifina so nawa a daula. To ai yawan kuɗi daban kuma cin kuɗi daban. Ni ba kalle ni ba ne in zan je kasuwa sai dai fa na hau mashin ɗin haya in je kasuwa. Amma Daddy ya ƙi yarda a koya mana mota, wai sai dai direba ya kai mu. Ka gani? Kai kuma kana da mota, an baka mota da kanka kake tuƙawa." To gaskiya haka ne kan. Gaskiya ne. Amma fa kin yi kyau sosai fa. Allah ko, Allah ko, na gode sosai. Ya kamata ai na yi hugging naki domin ɗan ji yanayin ɗumin jikinki. To duk yadda ka yi ai ni kan ai naka ne ai, duk abin da ka ce ai hakan za a yi. Matsowa ta yi, ta yi hugging nasa sosai, ta manna masa wannan tantsa-tantsan albarkatun nonuwan da yake ƙirjinta nan ta manna masa. Shi kuwa Bello ji yayi wannan nonon nata ya manne shi sosai a ƙirjinsa. Wani daɗi da ya ji. Ah, wayyo Allah. Aina'u. Allah sarki. Rabuwa yayi da jikinta ya ɗan sumbaci kan ƙirjinta yadda tsagun nononta ya fito. Ya sumbata ya ce ta ce, "Kai wallahi kai ba." Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata.